Saturday's presidential and National Assembly elections, as well as that of the governorship and House of Assembly elections, which is also expected to feature or to field 316 candidates who will vie for the 34 available seats in the Katsina State House of Assembly.
Well, those are the statistics of the election in Katsina State. Like I told you earlier, Katsina State, the Independent National Electoral Commission is set for the polls. The resident electoral commissioner has told everybody who has ears to hear that they are set for the February 16 presidential and National Assembly elections. The various parties are contesting, we told you, and that a total of 461 candidates are contesting for the elections on Saturday. You know, that includes the Governor Aminu Bello Masari, who is contesting with his opposition candidates from the other parties. In fact, there are 24 people who are seeking to occupy the position of governor in Katsina State. 24 in all. For the Senate, Katsina Central has 10 candidates and Katsina North has equally 10 candidates contesting. Katsina South has 11 candidates running for the position of one senator to represent Katsina South. 11 candidates in all. For the House of Representatives, we have 90 candidates contesting this election. 90 candidates on Saturday. And for the House of Assembly, that's the election coming up on March 2nd with the governorship. We have 34 candidates who are members of the House of Assembly. And we have in all 316 candidates gunning for 34 positions in the House of Assembly of Katsina State. It's going to be a very keenly contested elections, and we are looking, NTA, you can be sure, will give you blow by blow details of happenings here in Katsina. The mood is high. Everybody is expectant, are waiting for the president to arrive the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina. Like I said, the president has gone to meet with the Emir of Katsina, Alhaji Abdulmumini Kabir Usman. And shortly, he will come in with his delegation. I guess that delegation includes the national executive and the other members of the APC Presidential Campaign Committee, a very huge delegation. But like I said, the hall, the stadium is full to capacity. The security people have to let more people in, more than expected. 35,000 capacity stadium, but the crowd in here, I guess, maybe more than probably 100,000. And the outside of the stadium is still filled. Many people in the outside of the stadium that can't come in. Security is very tight, and we are all expectant that everything will go on well. This is the grand finale rally of the APC presidential campaign For the 2019 general elections. Saturday is election date, and everybody, everybody here in Katsina are waiting, waiting to troop out en masse to cast their vote. And of course, from the mood here, it's apparent that the vote is for son of the soil, President Muhammadu Buhari.
No sound, no sound. No sound. You are not hearing me.
Just calm down now. It would appear that the presidential team has arrived the Muhammadu Dikko Stadium, and I can see that people are expectant, happy, and they're saying, "Sai Baba, Sai Baba." That is the chorus here. Sai Baba. Shortly, maybe there is a information that the president has left the Muhammadu Dikko Stadium and will soon be here. The palace, pardon me, and will soon be here. We are in the Muhammadu Dikko Stadium, Katsina. Bright and sunny. The mood is high. People are waiting for the arrival of the presidential campaign team. Bashir Ibrahim Nababa, can you tell us more about this town, Katsina, the capital of Katsina State?
Well, thank you, Ayinde. And as you have said, Katsina is being branded as the home of heritage and hospitality because the people here are generally good and that they welcome all manners of people, especially those that will bring about rapid development in their locality. Katsina was known for producing eminent Nigerians in different sectors of human endeavor. The mostly pronounced include the incumbent president, Muhammadu Buhari, who has served Nigeria as a military head of state in 1983 and to 1985. And before doing that, he has served in the military as in different capacities, and he has excelled in whichever assignment was given to him. There is also the late President Umaru Musa Yar'Adua, who ruled Nigeria under the slogan of rule of law and the seven-point agenda, where a lot of progress was made, especially in addressing the problems of the Niger Delta. His brother, a highly respected military officer and a politician, Shehu Musa Yar'Adua, also contributed to the political development of Nigeria as a military officer and as a politician. We also have the likes of the current governor of Katsina State, Aminu Bello Masari, who served as the Speaker, House of Reps here in Nigeria. And you have seen the efforts he has made to protect democracy in Nigeria. Katsina State has produced many people that have served as military personnel and as politicians, as well as business tycoons who have contributed immensely to the economic growth and development of our dear nation, Nigeria. It is pertinent to know that the people here in this magnificent arena, Muhammadu Dikko Stadium, are only here not only to catch a glimpse of their president, but to tell him that they are with him and that come Saturday, that they are ready to go and vote massively for him and all APC candidates, so that we'll have it easy to go ahead with the good works he has been doing in Nigeria, especially in the areas of tackling security, corruption, economic growth and recovery, as well as provision of employment to the teeming unemployed youth in Nigeria. This will be achieved through the sustenance of the N-Power program and a lot of programs initiated by Mr. President Muhammadu Buhari to improve the lot of the electorate that vote him into power. We are still waiting and anticipating for the arrival of Mr. President into this arena, where the APC loyalists are waiting anxiously to receive him in a show of solidarity for his candidature at the polls come Saturday.
Thank you very much, Bashir Ibrahim Nababa. Katsina is the last port of call in the 2019 general elections campaign round Nigeria. President Muhammadu Buhari has, in this period, personally been to everywhere, everywhere in Nigeria, every state in Nigeria. And I think he has left his home state, Katsina, for the last. The last is not the least, I can say, going by the record turnout of people. In fact, this crowd is unprecedented. I have not seen this crowd before in this stadium. I've been to this stadium for many events, even religious events. I have not seen the crowd as big as this. This crowd is unprecedented. I think it goes to show that the people have seen son of the soil come home. They're full of him, very proud of him. And you can see the mood of the people. This is our own. That's what they seem to be saying. He is the president of Nigeria, but people are very happy with him, apparently.
Gaba da abin da muke yi nan wurin. Idan muka samu irin wannan matsalar da aka samu yanzu, alhali shugaban ƙasa yana jawabi, to ina amfanin taron mu? Ina amfanin taron mu? Babu abin da zai yi amfani da shi ya magana kowa ya ji sai da wannan abun magana. Don Allah, don Annabi, ku ba mu haɗin kai, a ja baya, a ja baya, na baya su fara ja baya, a ƙara matsawa. Don Allah, don Annabi, ku taimaka a ja baya, sannan mu ci gaba da abin da ake yi kafin zuwan shugaban ƙasa. Waɗanda muke nan wurin su yi mana bayan su magana, a ci gaba da motsawa. Muna son a ci gaba da motsawa yanzu. Jami'an tsaro, ku shiga a lallashi jama'a, a ci gaba da motsawa, mu yi baya, mu raba da ƙarhunan nan gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro na shugaban ƙasa suka shigo nan wurin, Za su yi taking over, wato za su ɗauki nauyin tafiyar da harkokin wurin nan. To kuma su ba sani ba sabo ne. Kun san sha'anin shugaban ƙasa, ba sani ba sabo. Waɗannan jami'an tsaro da muke tare da su mun saba da su, shi yasa ake lallashi. Restoration Agenda, I mean Restoration Vanguard. Kuna kallo na, ina roƙon matasa, ku ne abokan matasan nan kuke tare, ni tsoho ne. Don Allah ku taimaka ku tashi mu tafi gaba ɗaya. Ku tashi, Restoration Agenda, a juya a tafi gaba ɗaya. Muna son a koma can. Yawwa, Restoration Vanguard, a lallashi matasa da jami'an tsaro, kowa ya sauka, mu motsa mu koma baya. Na can baya, na can baya su motsa. Ba mu san mu sake samun irin wannan matsala ta ɗaukewar abin magana a wannan wuri. Ga wata mota nan ta gidan talabijin ta duniya tana kallo, amma kun zo kun blocking wurin, abubuwan su ba za su yiwu ba. Don Allah a taimaka jama'a a fara motsawa. Muna roƙon arziki jama'a. Ga ma kallo nan ya koma sama kuna gani, amma kuma kun koma nan kuna mana zuru. Ai zuru ba ta cin zuru. A koma, kallo ya koma sama jama'a, ga masu shawagi nan na ta yi. Restoration Vanguard. Next level. Restoration Vanguard. Don Allah jama'a ku motsa. Na baya su motsa. Da Allah na baya da kuke kallon mu ku motsa. Mai wa Allah da annabi ya koma ya ja baya. A ci gaba da motsa don Allah. Don Allah ku ba da haɗin kai jama'a, muna lallashin ku don Allah. Muna lallashin ku don Allah don annabi, wanda duk yake yi wa Allah da annabi ya sabka daga wannan podium ɗin ya koma baya. Ai sun zo su ma Restoration Agenda ɗin sun, I mean Restoration Vanguard. Now. Restoration Vanguard. Restoration Vanguard, sai kun sauka ƙasa. Sannan ku lallashi mutanen nan a tura su baya. In ba ku yi haka ba, kuma ba amfanin zaman ku a nan wurin. Restoration Vanguard, ni ban ga zaman da kuke yi nan wurin ba, ga wuri ya ruɗe. Any moment, any time wannan abun zai cire. Restoration Vanguard. Jama'a, wallahi matasa ina gaya muku, idan wannan abun ya cire shi kenan. Kuma daga yanzu ba za mu ƙara gayyato kowane makaɗi ba sai an ba wayoyin mutanen nan wuri, sai mun ga wayoyinsu sun fito fili don kada kawo mana matsala. Saboda haka da mu da ku sai mu zauna mu yi juna juru-juru daɗa. Shi kenan, tunda sun ƙi ba da haɗin kai.
Restoration Vanguard. Ƙasa za ku sauka sai ku ɗan tura su sai su zauna kamar yadda wancan wurin sun kai. Yauwa, ku je ƙasa. Sai su tura sai a zauna. Kun ga yadda wancan wurin sun kai? To haka muke so nan ma su yi. Ku sauka, ku sauka, ku sauka.
The grand finale rally of the APC presidential campaign for the 2019 general elections. We are in the 35,000 capacity Muhammadu Dikko Stadium here in Katsina. And this is going to be the last campaign stop of the president before he moves to his hometown in Daura for the voting exercise on Saturday, 16th of February. We think that everybody is being prepared here to come out en masse for voting on Saturday. Let me hand over to Bashir Ibrahim Nababa for more information about Katsina and Daura.
Okay, thank you very much, Ayinde. As we have said earlier, Katsina is in the front line in terms of politics here in Nigeria, based on the contributions given by eminent sons and daughters of Katsina and Daura. The daughters, sons and daughters of the two emirates, that's the Katsina Emirate and the Daura Emirate. And in view of the level of education here, Katsina State has a lot of voters, which made it to acquire the fourth position in Nigeria in terms of voter population, according to the Independent National Electoral Commission. Katsina State has more than 6,600 voting centers where eligible voters are expected to go and exercise their franchise by choosing or voting into power those people that they deem are capable of meeting their yearnings and aspirations. I believe after today's event, the President, Muhammadu Buhari, will go to his native Daura, where he is to cast his vote at the Babangida polling unit, that is the polling unit of Mr. President Muhammadu Buhari in Sarkin Yara Award in Daura. The voting point is among the 176,848 voting centers provided by INEC, where Nigerians are expected to go and exercise their civic duty on Saturday and on 2nd March 2019.
Thank you very much, Bashir Ibrahim Nababa. We are here at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina, waiting for the arrival of Mr. President, President Muhammadu Buhari, who is visiting the Emir of Katsina, Alhaji Abdul Mumuni Kabiru Usman.
Wai kun gasa mana da Allah. Wai kai aiki ka zo ko faɗa? Matakalan nan kowa ya bar wajen, kowa ya bar wajen, kowa ya bar wajen.
Ba da labari nani wanda ya rike karfon nan da Allah ka sake shi, ku sake karfon nan da Allah saninka, ku je kasa, ku je kasa don Allah. Kar ƙara haurowa nan, kai ma kar ka ƙara haurowa nan, kar ƙara haurowa, kada kowa ya ƙara haurowa. Jama'a, muna godiya ƙwarai da ba da haɗin kai da kuma haƙuri da kuka yi. Mun gode muku ƙwarai. Ubangiji Allah sa mu wannan taro lafiya. Ubangiji Allah sa mu tashi lafiya. Allah shi kai mu ranar zaɓe lafiya. Allah ka sa a yi zaɓe lafiya. Allah ya cinye zaɓen Najeriya duka. Allah ya sa mu kai da PDP a ƙasar nan baki ɗaya. Najeriya! Katsina State! Katsina State! Allah ya muku albarka.
We are still here at the 35,000 capacity Muhammadu Dikko Stadium in Katsina for the grand finale rally of the APC presidential campaign for the 2019 general elections. Bashir Ibrahim, my colleague, will give you more information about this election.
Okay, as we await the arrival of Mr. President into this arena, we will explain to Nigerians some of the statistics
Abinda za mu yi da don Allah wanda ba mu kira sunan shi ba
by the electoral umpire, that's the Independent National Electoral Commission, regarding the conduct of the 2019 general elections in Nigeria.
mawaƙi ne ko shugaban Ya ga abin da yake so ya gani.
As for the presidential candidates, 73 are vying for this exalted position, though we have heard that a peace accord was signed yesterday among those that are vying for this prestigious office.
Idan ba mu kira mawaƙi ba ko shugaban mawaƙi ko waye, sake samun wata matsala. Za mu ci gaba da tashewa kafin
The political parties participating in the election are 91 according to the Independent National Electoral Commission, so that Nigerians have
people controlling this
been given the opportunity to vote whoever they want to vote from these political parties, and maybe more are coming in the near future.
Are you okay with this We want to go.
This is to show how refined and matured the Nigeria's democracy is now.
Can we go ahead? Abin nan na magana sun amince da wannan
For the governorship contestants across Nigeria, there are 1,068 governorship contestants that are vying for the governorship ticket in 29 states of the Federation. The available 119 seats in the Senate are being contested.
Da dukkanin jama'a
109 Senate seats are to be contested by 1,904 candidates from different political parties that have been cleared by INEC to take part in the election.
jinjina muku Same shi ya bashi.
While in the House of Reps, 4,680 candidates are gone in the available 360 available seats in that exalted chamber. The state constituencies, which are presently 991, are to be contested by 14,785 candidates representing different political parties in Nigeria.
Waye ɗan Iro?
The FCT, that's the Federal Capital Territory, Abuja,
Ɗan Iro yana ina?
is fielding 806 candidates from various political parties who wants to occupy the available 68 seats. In all, the Independent National Electoral Commission, INEC, is to conduct election in 1,558 recognized constituencies in the country. The total number of candidates vying for different elected positions and from across the 91 political parties that are registered with INEC are 23,316. Thank you very much. Ayinde.
Shi kuma Lado zai yi gudun hijira. Yawa. Gwamna Masari amanar Buhari. Sai Baba Masari. Sai Baba Buhari. Kowa ya fari. Ga tiri sitas. Na Baba Masari. Wani Baba Buhari. Sai Baba Buhari amintacce, sai Baba Masari amintacce. Mu Baba Masari muke magana, ba ma tafiyar layin gyartai. Sai Baba Masari Buhari ni ne kosai dan jakarbi.
Tunda muke ta gwamnoni Katsina ba kamar kaɗan Bello. Ka iya mulki Dallatu, mun gaba ka lilo. Ɓangare na 'yan fansho, ka biya su sun gode. Asibitin mu ka gyara, Dallatu mun gode. Ka zo ka ja mu tuta yau. Ɓangaren wutan NEPA, a yanzu babu load shedding. Titunan mu ka seta a birnin mu har ƙauye.
Kai ka bani kiɗa na kafi Lado. Dattijo Masari kafi dodo. Malam zai baba kafi Lado. Wani wani shege ka sa shi kwando. Lallan banza gidan su kwado kai. Na mura kwane gidan su tando. Yan ukun gwamna ga mu baba. Baba Masarin mu sannu baba. Tsorata su. Firgita su. Tarwatsa su, tarwatsa su, firgita su. Wani wani shege uwarsa baba. Yan Katsina zar muna maraba. Yan Daura zan suna maraba. Wai. Yan Funtuwa zan ku gaida baba haka. Sai mun ci ubanku masu marfa. Wani burgu za ya canza rufa. Shi na Lado mun ji ya yi kwabato. Mu Buhari Masari mun ka karɓa. APC ba gidan faɗa ba. Bayan mata ya sayar ba ne ba. Na Lado mun ji ya yi kwantai. Baba Masari bai tayawa. Manir Yakubu bai tayawa. Mangal shi ma ba zai kula ba. MMD ma ba zai taya ba. Muntari Lawai ba zai kula ba. To malam shi to ya akai ne. Sai da ila kamar su dan uwarsu. Ku bar mu da su wutar watsa su. Ƙayar ka dala da ɗan ta'adda. Shekarar wani ƙuri'ar ka ganda kai. A kifi a ruwa baran wasunta. Rana ba ya je ba sai mugunta. PDP ta mace jihata. Wasan waƙa da lafiyata. Kai ma ɗan Iro zo ka karɓa.
Kai batun maganar ƙwarai muke yi. Yan ukun gwamna mun bi layi. Kai aradu da gaske mu muke yi. A mun hau tafiyar mu ma mun shayi. Ta ɗan Bello gwani farin masoyi. Mun bar wasu na cikin bulayi. Ƙarya da budin-budin suke yi. A mu kau sha'anin ƙwarai muke yi. Kuma kan gwamna ba mu shayi. In muka zo sai su canza layi. Kai. Tiri su tas muna nan. Domin kuwa yanzu ta furan nan. Abun murƙushe 'yan bakin cikin nan. Yan lema masu handamar nan. Ɗan Iro gare ku zan tsaya nan. Adan jagora baitukanka.
Iri da buzu waɗansu ke yi.
Shi muke yi. Domin ya watsa 'yan ta'adda. Dan ya yi mana maganin barayi. Barayi sai gudu suke yi. Kula dogurum suke yi. Sun rikice ina su burgu hayya. Ɗan aiken tsula ya aka yi ne.
A kosai, mun gode kwarai da gaske.
Rikice gidan Babu wan kuma ba kanan ka.
Mawaƙiyarmu ta gaba, Fati Nijar, idan tana nan ta hauro. Fati Nijar, in kina nan ki hauro. Babu liko, wuri ya cushe. Babu mai liko, wuri ya cushe. Fati Nijar, yau za ki yi waƙa fi sabilillahi. Ba ko ɗari, bismillah.
So many APC modern singers have been entertaining the crowd here at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina. One favorite here, Fati Nijar, has just been called upon to come and perform before the arrival of President Muhammadu Buhari and his team to the stadium. Importantly, we remember that the collection of the permanent voters' cards was supposed to end on February 8, 2019. But the Independent National Electoral Commission extended the collection to the 11th of February 2019. And today, the 14th of February, those who have not collected their polling cards will not be able to take part in the 2019 elections. Until after the 2019 general elections that people who haven't collected will be opportune to collect voters' cards. As we looking at it now, INEC is conducting the elections in 1,558 constituencies across Nigeria. Across Nigeria. INEC actually released the names of candidates that will be contesting in these elections on 31st of January 2019. That means that it's been closed now. We know those who are contesting, those who we can vote for since the 31st of January, and INEC released the names of candidates who are contesting for these elections. We know now that there are 73 presidential candidates in the list that was released by INEC. A total of 91 political parties are taking part in the 2019 general elections. We know that there are governorship 1,068 candidates who are contesting for the governorship election in 29 states of the country. Only 29 states of the country will be conducting the governorship election on March 2nd. 29 states, and there are 1,068 candidates who have been cleared to contest that election. For the 109 Senate seats, we have a total of 1,904 candidates contesting. Also in the National Assembly, for the 360 seats in the House of Representatives, 4,680 candidates have been cleared by the Independent National Electoral Commission to contest the election and be voted for in Saturday's first phase of the election. Two phases: Saturday, this coming Saturday, and Saturday the 2nd of March, March 2nd. And we have these candidates who have been crisscrossing the length and breadth of Nigeria, seeking the support of people and asking them to vote for them.
Da fari na sa ya Ilahi sarki, kai mani duka lamura da sauƙi.
Najeriya, Ka sha daka.
A cikin waƙa in zamo sadauki, duka masoya su sha da zaƙi.
Najeriya, Ka sha daka.
Na yi salatin da ya fi zaƙi, Manzo ɗan Amina shauƙi.
Najeriya, Najeriya,
Sahabbai na gidansa za ni kai sai da hulubiya.
Turmi ka sha daka, Baba Buhari ka zama gamji sha sassaka. Muna yi maka addu'a ta gyaran Najeriya.
Buhari a London yake ta kwana, cikin AC safiya da rana.
Najeriya, Ka sha daka.
Na ce ma aminai na shugabana, bar mani waƙa ta san batuna.
Najeriya, Ka sha daka.
In gaya ma mutanen cikin ƙasana, Buhari yana nan kamar ubana.
Najeriya, Najeriya,
Zai dawo domin a bar ku ce ta ana tambaya.
Turmi ka sha daka, Baba Buhari ka zama gamji sha sassaka. Muna yi maka addu'a ka dawo Najeriya.
Ku ce masu zakin yana Abuja,
Najeriya,
Ingila baba ba ta ja.
Ka sha daka.
Sun faɗi maza sun gaza da kaja.
Najeriya,
Hau dokin Indiya waraja.
Ka sha daka.
Kaja sun ja gaskiyar ka ta ja.
Najeriya,
Bar maka zaɓin talaka caja.
Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode, a yi ƙasa. Wai wani ɗan jarida ya hauro sama yanzu yake ce da aka ce Najeriya sai Buhari.
Jama'a, ga mai girma shugaban ƙasa ya shigo, Janar Muhammadu Buhari, mai girma shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Oyoyo, Baba, oyoyo, Baba, ba ku amsawa, ba ku amsawa, oyoyo.
1 to tell 10, su kuma 10 to tell others.
The people are very happy listening to the music by Fati Niger, a very popular local musician here, Fati Niger. In fact, she's from Niger Republic, and the people here in Katsina love her music so much. Fati Niger. The expectation is very high now. The president is being expected to arrive the Muhammadu Dikko Stadium, Katsina, shortly with his delegation, the presidential delegation, including all the members of the All Progressives Congress presidential campaign team. There is expectation, there is jubilation, there is happiness.
Za mu haɗu baki ɗaya ne masu oyoyo, ba baba ba ne. ‘Yan tawagar baba ne na gaba-gaba suka fara isowa wannan wurin. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Najeriya, Najeriya, ban ji ba. Najeriya, Katsina State, Katsina State. To mun gode ƙwarai. Fati kin gama ne ke? Fati Nijar kin gama ko Rarara ya gama? Bismillah. To Rarara bis. Baba Chinedu kuma zo.
APC! Najeriya! Katsina State! To sai Masari dodar, sai Buhari dodar.
A'a, muna nan. A'a, mutum biyu a cikin To, ai sai sun kira mu.
A'a, ba wani kira. Ai da ya shigo da mutum.
A.
Grand finale rally of the All Progressives Congress presidential campaign for the 2019 general elections. Katsina State is witnessing outpouring of emotions, outpouring of love for the All Progressives Congress here at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina. In fact, the elections are being watched very closely. In Katsina State, we have a total number of 3,251,927 registered voters. They are from the 34 local government areas of Katsina State. And I'm told that there are 361 wards in the 34 local governments of Katsina State. The Independent National Electoral Commission says there are 4,902 polling units in the state, and it has been able to make 1,750 voting points. Voting points, 1,750 that people will be casting their votes on Saturday. There are actually a total of 6,652 voting centers in Katsina State. For this Saturday's election, we know that there is the presidential election on Saturday. And this will be contested by a total number of 73 candidates running for the presidential election on Saturday across Nigeria. And there are from 91 political parties. 91 political parties have been cleared to contest the elections on Saturday. Also this Saturday, apart from the presidential, we have the National Assembly elections going pari passu. For the 109 seats in the Senate, 1,904 candidates have been cleared to contest. And 360 seats in the House of Representatives, we have 4,680 candidates cleared to contest the elections. Here in Katsina State, we have, of course, three senators to contest. And for Katsina State, we have 10 candidates contesting for Katsina Central Senatorial Constituency, 10 candidates contesting for the Katsina North Senatorial Constituency, and the Katsina South, we have 11 candidates contesting. In the House of Representatives, we have 90 candidates in all contesting for the positions that are available. Of course, we know that there are 15 members, 15 positions for the House of Representatives in Katsina State, and we have 90 contestants for these positions on Saturday. Of course, Katsina State has 3,251,927 registered voters. Again, from the 34 local governments of Katsina State, divided into 361 wards. Very keenly contested.
The Independent National Electoral Commission, INEC, has told us again and again that it is very well prepared for the elections. INEC has been able to mobilize a number of ad hoc staff for the elections. I think about 28,000 ad hoc staff have been mobilized for the elections. Everybody is expectant. Everybody is waiting. Right now, the hundreds of thousands of people waiting in and around the Muhammadu Dikko Stadium for the arrival of President Muhammadu Buhari and the APC presidential campaign delegation.
This is the grand finale rally of the All Progressives Congress APC presidential campaign for the 2019 general elections. We are in the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina, a very bright and sunny day with the hundreds of people, thousands of people here gathered to receive President Muhammadu Buhari, a son of the soil. And this is about to be the last campaign stop across Nigeria. President Muhammadu Buhari has been to the 36 states of the country in this election. Actually, there are 29 states that are running for the governorship election this time. But you know, the president is the president of all Nigeria, and he's been everywhere. He's been to even the Federal Capital Territory, Abuja. Katsina State has been left for the last campaign stop. Katsina is the home state of the president, and we expect that after today's presidential campaign, the president will retreat to Daura, where he will be casting his ballot tomorrow on Saturday, the 16th. Well, it's a happy mood here from what I can see. There's a lot of people who have come into the stadium. Many more are still outside. They can't gain entrance into the stadium again because the crowd is unprecedented. I have never seen this kind of crowd here before, like I'm seeing today in Katsina. I have been in Katsina for quite some time, but the crowd I'm seeing, I have never seen it before. And it shows in a way that the people of Katsina have been waiting, waiting for this day. The president, who is the person they want to see, the person they apparently love so much, is still, we're told, on a visit to the Emir of Katsina, Alhaji Abdulmumini Kabir Usman. The Emir of Katsina, I'm sure, is warmly welcoming the president at his palace. And the people here who have been here before, in fact, some started arriving in the stadium by 7 o'clock this morning. 7 o'clock this morning. And now we have thousands of them still unable to enter the stadium. The whole of the street leading to this stadium is filled with people, and many are waiting to come in. This election is seen to be keenly contested, very, very keenly contested. In fact, apart from the president, who is from this state, there are so many other presidential candidates that are on the ballot for the election. In fact, the Independent National Electoral Commission has put the number of candidates, presidential candidates, at 73 who have been cleared to contest this election. Although we've been told that some candidates have stepped down for this or that person, but 73 in all have been cleared for the presidential election. And we note 91 political parties are cleared also to contest Saturday's election. 91 political parties. Like I said earlier, the governorship elections Are taking place only in 29 states. 29 states. That's on March 2nd. 29 states, March 2nd. We have the governorship election. But for this Saturday, it's the presidential election. And the mood is high and very expectant in Katsina, the home state of President Muhammadu Buhari.
Restoration Bangar, ku saukar da kowa ƙasa. Kai Rarara, Baban Chinedu, ku yi ƙasa. Ku yi ƙasa. Rarara, Baban Chinedu, su Fati Nijar, su waye, kowa ya ƙasa. Eh, saboda sai kun sauka za su sauka. Kowa ya ƙasa, za mu ci gaba. Don girman Allah ku sauka. Don Allah ku sauka. Baban Chinedu, ana magana, ku yi magana, ku sauko da Allah. Ke ma Dawayya, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. Fati Nijar, ku yi ƙasa da Allah. Restoration, a saukar da mutane don Allah. Restoration Bankar, ku saukar da kowa da kowa. Duk wanda yake sama ya sauka. Duk wanda yake sama ya sauka. Don girman Allah ku sauka ƙasa. Don Allah, don Allah, don Allah ku sauka ƙasa. Restoration Bankar, kun tsaya, an ce ku saukar da mutane, kun tsaya. Me yasa haka? Wallahi kuna ban mamaki. To a je zuwa in an gyara sa dawo, yanzu ba zai yi ba. To a in ban sauka ba, ba za a yi abin ba. Abin ba zai yi ba. Ko ko an dan da yaran ma biya su ma su wallahi a zo ku sauka mana. Ai shine matan mu su zauna, mu ba mu to mun ji ku sauka, kowa ya sauka. Don Allah jama'a ku sauka. Ana ta magana wai amma sai abin da kuke. Yan Restoration, kun cika sama, ku ba ku sauka mutanen ba, ku kuma kun cika sama. To da Allah ku yi arranging kowa ya sauka. Don Allah kowa ya sauka.
Is the grand finale rally of the APC presidential campaign for the 2019 general elections. We are here at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina, awaiting the arrival of President Muhammadu Buhari and the APC presidential campaign team who have been visiting. And I know the president is doing, in his own way, what we call a house-to-house campaign. He's been to the Emir of Katsina, Alhaji Abdulmumini Kabir Usman, and from there we know he will be coming to the stadium. Many are still expecting him. Many are expecting him in the stadium. Let me ask my colleague Bashir Ibrahim Nababa to tell us more of the atmospheric scene here.
Thank you very much, Ayinde. As our viewers would have seen on their screens, the facility here, Muhammadu Dikko Stadium, is overstretched with APC supporters.
who have come out en masse to have a glimpse of the President, Muhammadu Buhari, who is currently at the Emir's Palace to pay homage to the Emir of Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumini Kabir Usman. And I have said earlier, even the floodlights and the scoreboard here in the stadium are being converted into temporary seats by the APC loyalists who are here to be part of history at the Muhammadu Dikko Stadium. And I could call earlier by some of the speakers here advised women to ensure that they desist from henna decoration so that the card reader that will be used to screen eligible voters will recognize their thumbs so that for them to be able to cast their votes and vote for their choice candidate during the Saturday's presidential and National Assembly elections, as well as the March 2nd governorship and House of Assembly, the state legislative seats that will be contested by many candidates from across the 91 registered political parties in Nigeria. The MC had earlier draw caution to voters that they should avoid vote buying by desperate politicians who wants to disenfranchise them from exercising their civic duty in Nigeria during the forthcoming general elections.
Thank you, Bashir Ibrahim Nababa. There are so many women around, and the Independent National Electoral Commission has told us that there are a total of 39,598,645 female voters across Nigeria. This represents 47.14% of the total voting population. Registered voters in Nigeria for the 2019 general elections are 84,004,084 people. 84,004,084 Nigerians who have been registered for the 2019 general elections. I told you that female voters make up 47.14% of that number, 39,598,645 female are expected to perform their civic responsibility on Saturday and on March 2nd for the governorship and House of Assembly elections. Male voters in Nigeria represent 52.86% of the voting population. We have 44,405,439 male voters in the 2019 general elections. And the Independent National Electoral Commission has told us that they are distributed very widely across the six geopolitical zones in Nigeria. For the northwest zone of Nigeria, we have a total of 20,158,100 voters. The Northwest has the highest voter population in Nigeria. The Northwest has the highest voter population in Nigeria with 20,158,100 voters. The center with the lowest voter population is the Southeast. The Southeast has 10,057,000 130 voters, and that's the lowest voter population in Nigeria, the Southeast. The region with the second highest number of voters is the Southwest, with 16,292,212 voters. That's the second region with the highest number of voters in Nigeria. The North Central is on the third position with 13,366,007 voters. The North Central. The South South has the fourth position, occupies the fourth position in the voting population in Nigeria with 12,841,279 voters. The region with the fifth number of voters in Nigeria is the Northeast. The Northeast has 11,289,293 voters who have been registered to vote in the 2019 general elections. Across Nigeria, we have 57,023 voting points that have been earmarked by the Independent National Electoral Commission. It's going to be very, very keenly contested the way it is going, and with the massive turnout of people, political observers are just expecting that people will turn out like this on Saturday, not just for the campaigns. We have seen very heavy campaigns across Nigeria. All the parties have recorded massive turnout of people to attend their campaigns. What is left is for people to massively turn out and take part in the voting exercise on Saturday.
An ce in dan yi waka, amma ya kamata Baban Chinedu ya zo ya yi wata waka wanda yake cewa
84,004,084 are the number of registered voters in Nigeria. The mood here is expectant. The mood here is high. The people apparently are very happy. They've been waiting since morning, and they are apparently are not tired of waiting. So many entertainers have been entertaining them. And I can recall one which got them really happy, Fati Niger, who performed for the audience here.
Na Funtuwa baban magana zai barota, zan barota, yau dai zan barota, zan wasa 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 zan barota, ko dauri zan sha yau zan barota. Wasu sun ce wai me yasa nake wannan, wai me yasa nake ƙaunar Buharin nan, wai me yasa nake wake Buharin nan, wai me yasa nake ta yabon Buharin nan? Na ki yabon makiya don na Buharin nan, to yau za na haɗe su cikin waken nan. Makiya na Buhari har da Buharin nan, ba iya wake ba har addu'o'in nan. Zan yi wa makiya na Buhari da shi nan, ba iya ni ba, in kasa ku ce amin. Talakawa na kasan nan sai ku ce amin. Masu kuɗi na kasan nan ma ku amin. Makiya na Buhari har da Buharin nan, wanda ke sanya kasan nan Allah dafa mashi, wanda ke kishin kasa nan
Wanda ya yi sanadin wahalar da muke sha a ƙasar nan, Allah tsine mashi. Masu hannu a kisan da ake yi mana, Allah tsine masu. In suna da mukami to Allah rusa masu. In nema suka zo Allah ka hana musu. Duk ku amsa mani, 'yan ƙasa, ku amsa mani. Ko a zuciya ne, don Allah ku amsa mani. Wanda bai ce amin ba, Allah tsine mashi. Wanda ke so ya yi mulki domin ci gaban ƙasa, Allah dafa mishi. A tsakanin Buhari da makiyan shin nan, mai san wawure kurɗi Allah tsine mashi. Wanda bai yi don talaka Allah tsine mashi. Waƙar nan kowa na ciki duk kenan. Masu cewa bai sa su yau da su kenan.
Baban Chinedu, mun gode ƙwarai. Baban Chinedu, mun gode ƙwarai. Mu dai ba barayi ba ne, kuma ba mu son barayi. Amma sai da ka faɗi rara rara shegen banji ya ce amin ba. Yawwa, yanzu ka amsa. Rukayya Dawayya, in kina kusa, ke ma ga minti 2. Najeriya! Yanzu da 'yan social media suka ɗora a kafar sadarwa, suka ce a Afirka kaf ba a taɓa wani taro ba irin wannan. Wannan ya faru ne saboda ɗanmu da muka aika ya je ya iyo mana jagoranci, Janar Muhammadu Buhari, ya yi abin da muka tura shi. Ba ɓarawo ba ne, ba macuci ba ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, kuma ba tsoron kowa a Najeriya. Mun gode ƙwarai. Rukayya Dawayya ta shirya? To zo ke ma minti 2. Malam Ahmad Suleiman, sai dai ka da idonka. Ka zo buɗe taro da addu'a, amma dai gashi dai muna ta cashewa. Malam Ahmad Suleiman, a ƙara haƙuri.
Katsina ka rufe 'yan lema da masu malfa, ba canji mun bi Dallatu, sai Buhari baba, sai Buhari baba. Sai Baba Buhari, babu canji Najeriya. Talakawa muna gurin Masari a Katsina. Mai ran ƙarfe wuce Masari Najeriya. Sama kai mai mai gida Masari a Katsina. Baba Buhari da kai muke ta kuri Najeriya. Dallatu yayi shiri da tsari a Katsina. Wuce zace mai mai Masari na talakawa. A Katsina wuce mai mai canji ba za mu yo ba. Su bar maka Katsina takace ba sa iya ba. A Katsina wuce mai mai canji ba za mu yo ba. Ai mun ga gaban taka ta yi kyau ba ma sake ba. A Katsina wuce mai mai canji ba za mu yo ba. Dallatu ta gaba irin ta sace ba ba ba. A Katsina wuce mai mai canji ba za mu yo ba. Kai ƙarfi ne ba baka ƙyale wallafa ta sha ba. A Katsina wuce mai mai canji ba za mu yo ba. Najeriya muna Buhari, Katsina Masari. Baba Buhari Najeriya Katsina Masari. Mun ce sama da ƙasa ai babula sako da sauri. Baba Buhari Najeriya Katsina Masari. Yan lema sun kare tankunan su ba kuzari. Baba Buhari Najeriya Katsina Masari. Ku ƙyale Buhari dan tasa ta fita kuzari. Baba Buhari Najeriya Katsina Masari. Katsina Masari tuni ya gama da masu kuri. Baba Buhari Najeriya Katsina Masari. Rukayya Dawayya ce da baitukan Masari. Da Baba Buhari na Baba sako a tsari.
Mun gode Rukayya Dawayya, mun gode. Kafin Rarara za mu kira Audu Boda, shi ma mu ba shi minti 1. Audu Boda na kusa. Audu Boda na kusa. Kai ma ka zo minti 1 insha Allah. A da Allah DJ ka ƙara mana volume na abun nan. DJ, babu ƙara, ka ƙara mana volume. DJ, a ƙara volume.
Ba da ba ba da. Na gode, na gode kwarai, na gode kwarai. Wai haka ake magana? Ni tsawo ke gare ni ai. Ai ba ma sa abin da nake ba. Eh? Na? A'a, an bada tun ɗazuma. Shi muke jira yanzu ai yaron. Ba ga.
Hello, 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 hello. DJ.
Idan ba Boda bai zama cikin shiri ba, a faɗi mana wanda kuka shirya sai mu kira shi, saboda mai girma shugaban ƙasa yana kan hanya zuwa wannan wuri. DJ, me ake jira ne? To muna yi ma 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina maraba da isowa wannan gagarumin taro. Na hango kwamishinoninmu gabaki ɗaya da kuma mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina da 'yan majalisa da tsohon kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina ya Umar Gwajo-Gwajo da tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Injiniya Musa Na Shuni da ɗan takararmu na Katsina ta Tsakiya Injiniya Barkiya, shugabannin jam'iyyar APC na jihar Katsina, musamman mataimakin shugaba na Katsina Zone, na Funtuwa Zone, na Daura Zone, shugabar mata shugabarsu Hajiya Safiya Daura, Hajiya Ambaru Daura, sannan kuma tsohuwar 'yan jam'iyyar PDP Hajiya Binta Kuraye, duka muna muku barka da zuwa wannan wuri, muna fatan alkhairi a gare ku da mu baki ɗaya.
Mashino Audu Boda ne ake son ya hito nan gun yayi waka fa. Mashino.
Eh, gaskiya da daɗi amma tana da ɗaci, sai Janar Buhari bana mun gama da gwanki. Eh, gaskiya da daɗi amma tana da ɗaci, sai Janar Buhari bana mun gama da gwanki. Najeriya ƙasa ta ce sai Janar Buhari. Gaskiya da daɗi amma tana da ɗaci, sai Janar Buhari bana mun gama da gwanki. Najeriya ƙasa ta ce sai Janar Buhari.
Ku bani kiɗan gwarzon gwamnan da baya da tsoro. Aminu Bello mai tafiyar yaƙi mai firgita ƙwaro. Matawalle ko a cikin giwaye ka zama tsoro. Madugu mai tafiya ɗan Bello ka iya horo. Babban gwamnan fata shirki ta ko fasa taro. Uban tafiya Allah ya tsare ka da da shiryayyen gwamna. Aminu Bello tsara shirin yaƙi ka rusa makauta. Matawalle tauraron ƙarfin gida da makwabta. Ka ji gwamna mai mulkin tsawar da babu ƙazanta. Kai mun gani tabbas kai ka gyara jihata. Ba abban mutum kake ba sani sai dai a kwatanta. Ka tabbata gwamna Dallatu kana da nagarta. Ina gwanin ku ni ganawa a nan ku zo a kwatanta. Su ƙara shiri yadda kake ba za su iya ba.
Sai ya fasa.
Babban gwamna.
Katafila mai kwana aiki taho mai matasa.
Sai gwamna.
Ta tabbata gwamna Dallatu ne gagara gasa.
Mun gode.
Faɗa da Fulani ya kare ku da manoma sai tarihi.
Babba babba ne irin nuna a yanzu ta nuna babba. Mun yarda da gwamna Dallatu ba irin su ne ba. Taho Matawalle yadda kake ba za su iya ba. Mun gode.
Almaluku Allah mai mulkin da bai ƙara.
Gode.
Almaluku mun san mulki kai kake badawa.
Babban gwamna.
Alwabu kai ne mai kawo da ba ta tsayawa.
Sai gwamna.
Allah ya salati ga wanda shi da gaci.
Ya isa, mun gode ƙwarai da gaske.
Al'umma gatan gwamna na gode.
Babba babba ne irin nuna a yanzu ta nuna babba.
A da Allah, kafin mu ci gaba, duk wanda ya san mun kira shi ya yi waƙa ya sauka ƙasa. Kai ma Rarara, Baban Chinedu, ku yi ƙasa. Ku yi ƙasa. Ku yi ƙasa. Baban Chinedu, Rarara, ku yi ƙasa. Idan Ajuma yana kusa ya zo, ku yi ƙasa. Ku sauka ƙasa, Ajuma, bismillah. Rarara, za mu kira ka amma sai ka sauka ƙasa. Umarni ne daga babban tebur. Umarni ne daga babban tebur. Yawwa, Ajuba, daga sai Rarara, bismillah.
Bare saka Allah Ubangiji yarje na hau turbar shari'a. A gaza maganar jigon tafiya dubban makiya nasa sun karaya. Masu gaskiya sun ɗari da janar mara gaskiya ya za ka iya. Matsar su janar ko za su fashe sai sun faɗi inda kuɗin mu suke. Sai kunya mai ko babu shiri, matsar su janar tilas su faɗi ina dukiyar ƙasar mu take. Saka Allah Ubangiji yarje na hau turbar shari'a. A gaza maganar jigon tafiya dubban makiya ne sun karaya. Masu gaskiya sun ɗarka janar mara gaskiya ya zagaya. Yan Katsina, ya ce ku fito yan Katsina. Yan Katsina, a cikin ni ke magana. Wanda ta cira, ukashe tubana shanguna. Yan makiya suna ji na san dangana. Ya kwanda na mawaƙa gwamnati kai muka jingina. Matsayin Modern Singers Association Katsina. Ci amana ce ni na shina. Na ɗan gurba da Aminu gwanin yan Katsina. Gwamna na gari ko gobe ba zan ki ba maka ba sam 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 sam. Yan Katsina, ku zaɓi Masari mutum na gari. Gwamna na gari bai yarda a yau zalunci ba sam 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 sam.
Maganar ka da dutayen al'umma suka yi. Ka yarda da ni yadda na sani ma in yi. Gwamna na gari makiyanka ba za ta ga masu ba sam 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 sam.
Katsina, ku zaɓi Masari mutum na gari. Lamiɗan Katsina, mai yadda a yau zalunci ma sam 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 sam.
Ƙasaitacce kana tafi turmi sha daka. Gamji sha sassaƙa zirna ko ba sa yi maka. Ka ja sun ja sun bar maka. Ka fatattaki gwamna na buduka. A gadajen kokowa, rigar gashin baki kake makiyanka yau na canjawa. Sarrafka na sun shiga damuwa. An taka ka buge rigar gashin baki kake. Ka sha duba ne shi makiyanka ba za ya ga masu ba sam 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 sam.
Katsina, ku zaɓi Masari mutum na gari. Lamiɗan Katsina, mai yadda a yau zalunci ma sam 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 sam.
Gwamna ina
Mun gode, mun gode. A jama'a dai taya mu addu'a saboda cunkoso, yawanci mata da ƙananan yara gashi nan ana ta ɗauko su a sume. Jama'a, don Allah ku riƙa tausaya wa mata da ƙananan yaran da ke wurin nan. Yanzu nan idan kun lura, ana ta hauro da mata ne waɗanda yake suna ta suma cikin al'umma saboda cunkoso na al'umma. Muna fata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi wannan taro lafiya, mu tashi lafiya. Rarara, sai ka hauro.
To, alhamdulillahi. Wato, waɗanda ke shigowa ba suma bace ba, ba suma bace ba, sai dai kawai matsatsi ne aka shigo da su, kuma kowace ta tashi, ga su nan suna daga cikin mawaƙan da za su yi kiɗa nan wurin. Kuma muna tabbatar muku da cewa akwai shiri da aka yi na kula da lafiya, ko ta kwana idan an samu za a yi, amma halin yanzu komai na tafiya lafiya lau bi iznillahi. Waɗanda mawaƙa, da Allah ku ba mu haɗin kai, ku jama'a ke suke so su gani, musamman matasa. Saboda haka waɗanda aka kira suka yi waƙa suka gama su sabka. Za mu kira ku da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, a ba da wuri kowa ya fashe gurbin shi. Da Allah ku ba mu haɗin kai. Rarara, da kai da mutanenka kaɗai za ku hau yanzu. Asas, da kai da jama'a ka, Ajuba, Ajuba, Modern Singers, da Allah ku ba mu haɗin kai ku sauka, ku ba waɗannan baƙin wuri, su ma za mu kira su. Rarara, da kai da jama'a ka kaɗai, don Allah a taimaka ba haɗin kai. Mutane suna son su gan ku, su ji abin da kuke yi. Ku ba mu haɗin kai don Allah. Rarara, ka shirya? DJ, ka shirya mashi? DJ, Rarara.
This is the grand finale rally of the APC presidential campaign for the 2019 general elections. We are here at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina, and the master of ceremony just announced in the Hausa language now that some women have been spotted fainting, and the medical team are taking care of this. Let me ask my colleague Bashir Ibrahim Nababa to give us that information.
Well, actually, as you rightly said, the MC just called to our attention that women, because of the atmosphere here at the Muhammadu Dikko Stadium, Katsina, that women are fainting because of the tense atmosphere here, and that they have to be assisted by the medical team provided to take care of emergencies. And right now you are being entertained by an array of Kannywood artists and superstars, namely Baban Chinedu, Rukayya Dawayya, Abdu Boda, Ajuba, and currently on the podium is the popular Rarara Dauda Kahutu, who is an indigene Of Kafur local government here, the local government of the present governor of Katsina State, Aminu Bello Masari, is the one performing, and they are all eulogizing the good attributes of President Muhammadu Buhari, his good policies and programs, as well as that of the governor, Aminu Bello Masari.
Kula ya yi biyu babu wanwar. Babu wan kuma ba kanin fir. Su kola an gaza kulhu wallahu. Su kola an faɗi. Ga adika ta Taraba tumbur. Buhari ya ci zaɓe. Injiniya Muntari gaishe ka. Muntari da gasa riga naka. Sai baba, sai baba. Buhari dodar.
Baba Buhari
Ga Dakta Abdullahi dan babba.
One, two, ten, ten.
Baba Buhari dodar.
Alfaharin talaka.
Ke kuban kiɗan zaɓin talaka.
Baba Buhari.
Zaɓin ilahu gwanin talaka.
Baba Buhari dodar.
Buhari mun riƙe ɓangaren ka.
Baba Buhari dodar.
Buhari dattijo.
Baba Buhari dodar.
Buhari wallahi.
Baba Buhari dodar.
Wallahi Allah sun tallahi.
Baba Buhari dodar.
Insha Allahu bi iznillahi.
Baba Buhari.
Sai mun ga bayan din magautan.
Baba Buhari dodar.
Na kashe nan.
Baba Buhari
Sai kai ta kwalko za ka sauka.
Baba Buhari dodar.
Baba Buhari dodar. Yemi sun ba ta dodar.
Baba Buhari dodar.
Dodar a APC.
Baba Buhari dodar.
Sai baba.
Baba Buhari dodar.
Baba Buhari dodar. Layin su jangwala gwada na kar.
Baba Buhari
Ƙarshen su kola sun yi wanwar.
Baba Buhari.
Kun kusa mana baitin baba na ƙara kwari. Baba Buhari da Osun ba ta kori. Ka zo na zo mun zo da alkhairi. Yawar PDP ta fara wari. Ga masu kewan zai ba ku labari. Ku ba ni kiɗan uban ƙwarai babba. Sai Buhari sai baba. Kai sai Buhari sai baba. Sai Buhari sai baba. Talakawa ba za su kauce ba. Sai Buhari sai baba. Ba zai bari a bata ba. Sai Buhari sai baba. Ba kuɗi ya zo ya tara ba. Sai Buhari sai baba. Ba zai ƙyale masu sata ba. Sai Buhari sai baba. Shi bai kama da wancan ba. Sai Buhari sai baba. Talakawa suna ta sai baba. Sai Buhari sai baba. Tsaro idan ka duba ta. Yanzu Baba Buhari ya yi saitinta. Sai Buhari sai baba. Wuta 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 Buratai. Sai Buhari sai baba. Kowa ya kama harka tai. Sai Buhari kowa ya ki gaskiya ya gane. Sai Buhari sai harkar noma idan ka auna. Sai Buhari sai baba. Buhari nan ya nuna. Sai Buhari sai baba. Harkar mu'adanan nan. Sai Buhari sai Buhari ya ce abinci ko wannan. Sai Buhari sai Masu gudu ku dakata. Sai Buhari sai ku zo da kuɗi ku zo a daidaita. Sai Buhari shi baban. Ka ba ni kiɗan Masari two time. Da ƙungiyar Masari One Woman. Yau kiɗan na mata ne. Ke haƙuri rawa ta mata ce. Mata, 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 mata. Hajiya Jamila Salman.
Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Ƙungiya ta One Woman.
Mun gode ƙwarai. Muna roƙon ku da Allah, ku dai ƙara ba mu haɗin kai. Da Allah, DJ a kashe. DJ ka kashe da Allah. DJ ka kashe. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka sani, Mai girma shugaban ƙasa yana dab da shigowa wannan taro mai albarka. Mutane da suka yawa a cikin gari shine ya janyo tsaiko na isowarsa wannan wuri. Addu'a kaɗai muke roƙo, saboda mutanen da Buhari zai shigo da su wannan wuri, a zo a haɗu da na wannan wuri, addu'a kaɗai muke buƙata. Saboda an yi yawa, an yi yawa, an yi yawa. Jama'ar Katsina, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna yi wa manya-manyan bakinmu da suka iso wannan wuri, wannan taro mai albarka, yaƙin neman zaɓe na ƙarshe na shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari a cikin garin Katsina. Muna yi wa wakilin jam'iyyar APC daga jihar Katsina a headquarter National Welfare, Alhaji Ibrahim Masari, mune maka barka da zuwa. Shugaban jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Malam Shitu S. Shitu, muna yi maka barka da zuwa wannan gagarumin taro mai albarka. Manyan baki, DG, 1 to tell 10, 10 to tell other, you are welcome. Mun gode ƙwarai, za mu kira mawaƙinmu na gaba saboda na ga shigowar mai girma mataimakin gwamna Alhaji Manir Yakubu, Quantity Surveyor, mataimakin gwamna ɗan amana, damo sarkin haƙuri, waken suya, ka gagari ƙwari. Alhaji Manir Yakubu, Deputy Gwamna, mune maka barka da zuwa. Muna kiran malaman lafiya da ke wannan wuri da Allah su hauro wannan wuri, ga mutanenmu da suke samun tangarɗa, wasu suna suma, wasu suna samun raunuka. Saboda haka muna dai roƙon Allah, wannan yawa da muka yi, Allah ka fidda mu lafiya. Don Allah ku riƙa taimakawa ƙananan yara da kuma mata. Wani yaro ne ya suma gashi nan, amma ana aza mai ruwan sanyi, cikin hukuncin Allah ya tashi. Mai girma mataimakin gwamna Alhaji Manir Yakubu, muna maka barka da zuwa. Damo sarkin haƙuri, waken suya, muna maka barka da zuwa. Barka da isowa wannan gagarumin taro, Alhaji Manir Yakubu. Idan Asas yana kusa, a bismillah, Asas wannan ya riga ka, Arabi ya kira ya riga ka, Arabi ya riga shi. To shi kenan, bismillah Asas.
Amma dai podium ɗin nan ya caɓe, mawaƙan nan, da Allah ku gyara. Mawaƙan nan ku gyara, ku daidaita kanku. Sai wasu sun yi haƙuri sun sauka, don a gane wanda ke kiɗan da kuma wanda ke waƙa da masu rawai. Da Allah Restoration Agenda ku taimaka, a Restoration Vanguard ku taimaka a gyara wannan podium ɗin, yana da adadin mutanen da zai ɗauka. Yana da adadin mutanen da zai ɗauka. Mawaƙa ku sauka ƙasa gabaki ɗaya, wanda muka kira yanzu shine Asas. Duk wanda baya ciki, kowa sai ya sauka ƙasa. Kowa ya sauka ƙasa. Duka mawaƙan da ke wannan wurin su sauka ƙasa. Mutum ɗaya muka kira kuma shi muke so mu gani, don Allah. Wannan M Lawal. Sai da Allah mun ba ku dama ku gyara mun wurin. Mutanen ku ne, ku gyara mun wurin. Mun ba ku dama ku gyara mun wurin, mutanen ku ne. Yauwa. Wannan shine zai yi, shi zai yi yanzu. Kowa duk wanda ba shi ba ya sauka ƙasa. Ku, da Allah ku taimaka mana.
Girma shugaban Najeriya muke zato ya iso, don ga tawagar mai girma gwamnan jihar Katsina nan, Right Honorable Aminu Bello Masari ya samu shigowa, mun kuma tabbatar tare suke da Allah DJ ka kashe. DJ da Allah ka kashe. Ga tawagar mai girma gwamnan jihar Katsina, Mai masaukin baki, Right Honorable Aminu Bello Masari, sun samu shigowa wannan wuri. Dama kuma mai girma mataimakin gwamna ya shigo. Don haka muna roƙon jama'a ku ba mu haɗin kai, ga mai girma shugaban ƙasa nan yana tafe tun da tawagar gwamna ta iso. Mun gode ƙwarai jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Babban tebur, kun ƙyale mu muna ta hayaniya, kun ki ku ce komai har muryar mu ta dashe. Wayo ne kuke mana, mun gode.
Eh, ƙwarai da gaske. Ku sanya ta ta zama bisa layi.
Rarara, ka sa waƙa mana.
Mai hana karya dattijo alfaharin talaka.
Baba Buhari.
Aikin ka kenan a sa Rarara. Rarara za a yi ta sanya ma.
One to tell 10.
Baba Buhari dodar.
Su kuma 10 to tell others.
Baba Buhari dodar.
Kun ci zaɓen.
Baba Buhari dodar.
Buhari ya ci zaɓe.
Baba Buhari dodar.
Sai Baba, sai Baba.
Baba Buhari dodar.
Su jangwala gwada na kar.
Buhari dodar.
Sule ya yi biyu babu wanwar.
Buhari
Zumuɗi sakwata an yi sinkar.
Buhari dodar.
Babu wan kuma ba kanin fir.
Buhari
Su kola an gaza kulhu wallahu.
Buhari dodar.
Su kola an faɗi.
Baba Buhari.
Ga Atika ta Taraba tumbur.
Baba Buhari dodar.
Buhari ya ci zaɓe.
Baba Buhari.
DJ, asas, asas.
Tare gaishe.
Waƙar barayi, ga waƙar barayi.
Waƙar barayi, ga waƙar barayi.
Waƙar barayi, ga waƙar barayi. Kun ji kiɗan barayi, mu ko bana sai Buhari, Katsina Masari dawo. Ga waƙar barayi masu kwashe kuɗin ƙasar ga waƙar 'yan baƙin ciki ce, maƙiya talaka. Masu kowa ne ba ni so ne, amma Baba Buhari ko ce ba sanka na ce kutumar uba ne, burin ubansa na ce kutumar uba ne. Ko ce ba sanka baba ne ba kudure ɓarawon shanun Fulani. Ko ce ba sanka baba ne ba kankare dan gadon baƙin ciki ne. Wayo, wayo ne zani daura in kai da dodon barayi. Dodon magauta Buhari dodon barayi. Janar mazaje ƙasar ga muna yabawa. Katsina zance Aminu na da kosa na kai da gwarzo. Dodon barayi na yabawa ko bana sai Buhari Katsina Masari dawo. Mai waƙar bakan ne ne dan asalin Katsina ne. A sasu bakan ne ne ni ba bako bane ba. Bako ma saka makanka ka bari yan gari su wala ka ji zantuka na. Ce yunwa ake yi domin bana babu sata Buhari ya karɓi sheka. Ni murna nake yi Buhari bakan ne ne. Dan Najeriya ne shi ba bako bane ba. Katsina kunya gadon garin mu mu ba tsoro muke ba. Ka sha zaman ka kai ba Allah bane ba bare ka kashe ni yanzu. Ina ruwana, ina ruwana ni waƙa nake yi sako ne nake isarwa. Ko bana sai Buhari. Kai kutumar uban magautan ka Buhari. Mu ko bana sai Buhari Katsina Masari dawo. Ga waƙar barayi kun ji kiɗan barayi masu kwashe kuɗin ƙasar ga. Wai ina barayi waratan waratan kai. Ina barayi waratan da ina barayi. Ga muryar talaka Buhari muke yabawa. Buhari gyara yake yi makiya kushe suke yi. Mu ko bana sai Buhari Katsina Masari dawo.
Ga muryar talaka Buhari muke yabawa. Buhari gyara yake yi makiya kushe suke yi.
DJ, mun gode, as mun gode. Muna zuwa, muna dai zuwa, har yanzu muna Sauraron umarnin yadda za a ci gaba da tafiyar da wani al'amari. Amma dai muna ƙara godiya ga ɗanbin jama'a da suke wannan wuri, maza da mata, matasa, dattawa da sauran ɗaukacin jama'a da suke wannan wuri, bakin gwargwado gudunmu da kowa ya bada. Muna fatar da Allah wanda duke nan sama ya sauka. Kai masu hawan ƙarfen nan, ku daina. Masu hawan ƙarfen nan, ku da ke kusa da su, ku ba su su sauka. Masu hawan wannan ƙarfe na rumfan nan na wannan dandamalin su sauka daga wannan wurin. Masu hawan ƙarfe su sauka. A ga special announcement, a sanarwa ta musamman ga gidajen talabijin daban-daban da suke tafiyar da wannan al'amari kai tsaye, da ana ba su shawara da su haɗa da ainihin manyan tasoshinsu domin ci gaba da gudanar da wannan shirin kai tsaye. This is a special announcement to engineers that are manning this program that are supposed to televise this event live from various stations. They are hereby advised to hook with their national stations for the purpose of televising this event live. All television stations that are going to carry it live of this event, they are hereby advised to hook, please. Mai girma mataimakin gwamnan Katsina, Alhaji Manir Yakubu FNIQS, masu ma shugaban majalisar dokoki ta jihar Katsina da mataimaka, masu girma ministoci da suka riga suka shigo wannan wuri, masu girma shugabanni na ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya da suke wannan wuri, masu girma 'yan majalisar zartaswa ta jihar Katsina, masu girma permanent secretaries na hukumomi da suke wannan wuri, shugabanni na jam'iyyar APC ta ƙasa da ta jiha da suke wannan wuri, shugabanni na jam'iyyar APC na matakin ƙananan hukumomi da na mazaɓu da suke wannan wuri, shugabanni na ƙungiyoyi daban-daban na matasa da mata, shugabanni na ƙungiyoyin sa kai da sauran makamantansu, 'yan jarida, jami'an tsaro maza da mata, muna tabbatar maku nan ba da daɗewa ba za mu sanar maku da isowar mai girma babban baƙonmu, shugaban tarayyar Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, GCFR, babban kwamandan askarawan Najeriya. Kuma da zaran ya shigo wannan wuri, ba da wata lokaci ba za mu ci gaba da gabatar da tsarin da aka tsara tsakaninmu da 'yan shugaban ƙasa na tafiyar da wannan taron. Amma dai muna ƙara neman haɗin kan jama'a, saboda wurin nan ya cika, ya batse, ya tsagire, babu inda masaka tsinke take dangane da shigowar ɗimbin jama'a wannan wuri. An tabbatar mana da cewa tun da aka fara gangamin yaƙin neman zaɓe a tarayyar Najeriya, ba a taɓa samun lokacin da jama'a suka taru irin haka ba, irin abin da ke faruwa yau a nan Katsina. Saboda haka muna roƙon jama'a da su ba da haɗin kai a yi taron nan lafiya, ƙare lafiya. Abin da ya kawo mu na murna ne, kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Muna kira ga jami'an kiwon lafiya, jami'an kiwon lafiya da aka tanada na musamman domin irin wannan ranar. Mun san kuna nan kuna bakin ƙoƙarinku. Muna buƙatar wasu ku su iso wannan podium, waɗansu ku su iso ambulance su iso wannan podium ɗin domin ba da tallafi na ainihin abin da ake buƙata na taimakon gaggawa ga mutane. Amma dai har yanzu muna tabbatar muku da cewa komai na tafiya lafiya lau. Amma muna buƙatar jami'an kiwon lafiyar nan su kasance tare da mu domin shirin ko ta kwana kamar yadda aka tsara. Mun tabbatar majalisar gangamin yaƙin neman zaɓe ta jam'iyyar APC a jihar Katsina 2019, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, wato sakataren gwamnatin jihar Katsina, da kuma ainihin Director General Alhaji Muntari Lawal, babban sakatare a gidan gwamnati, sun yi dukkan tsarin da ya kamata da su da dukkanin 'yan kwamitocinsu, 'yan majalisar gudanar da zaɓen nan, ta yadda za a tafiyar da komai lafiya, tun daga tsarin yadda za a yi abin magana har zuwa na ku jami'an kiwon lafiya. Muna buƙatar taimakonku da kasancewar ku nan wurinmu domin yin aikin da aka ɗora ku domin shi. Kafin nan akwai sanarwoyi daban-daban da za su zo, kuma za mu gabatar da mawaƙa daban-daban kafin wuri ainihin babban bako na musamman ya shigo wannan wurin. Amma don Allah, don Allah, Restoration Vanguard, Da kuma mawaƙan nan sai kun ba mu haɗin kai za a yi abin da ake so. Don Allah ku taimaka mana, jami'an tsaro da kuma masu taimaka ma jami'an tsaro, ku yi mana clearing wurin nan, mu kira mutum ɗaya mawaƙi wanda zai gabatar da waƙarsa kafin a ci gaba da abin da ake yi. Mun gode ƙwarai, Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairinsa.
DJ, don Allah ka kashe wannan abin da ka sanya. Da Allah jami'an kiwon lafiya su zo da motocinsu wurin nan, saboda waɗanda suke buƙatar tallafin gaggawa suna da yawa. Da Allah motar kiwon lafiya, waɗannan motoci da nake hange, da Allah su taho wannan wurin, ga marasa lafiya da yawa, su zo su ɗauke su. Jami'an kiwon lafiya, don Allah ku hanzarto ku zo wannan wuri, ga mutane da yawa, wasu ma sun suma, maza da mata da yara, ga sunan a bisa wannan dandamalin. Don Allah jama'a ku riƙa taimakawa mata da yara. Mu kuma za mu takaita program, saboda idan shugaban kasa ya zo wurin nan aka ɓata lokaci, Allah ɗaya ya san me zai faru, saboda ɗan adam sun yawa. Mutanen da ke waje sun fi waɗanda ke wannan wurin. 'Yan social media sun ɗora sun faɗa ma duniya, wannan shine taro na farko na siyasa a Afirka wanda aka tara ɗan adam. Abin da ya faru Katsina. Katsina kun fidda mu kunya, kun fidda shugaban Najeriya kunya, saboda mahaifarsa ce. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Allah ya sa mu yi taro lafiya, mu tashi lafiya.
Muhammad Arabi, Arabi ka shirya? Arabi ka shirya? Kana da minti 2. To komai dai yana tafiya lafiya. A'a, ina maganar ainihin mutanen da ake zaton suma ba suma bace ba, duk sun miƙe. Duk sun miƙe, kowa ya tashi. Gajiya ce ta same su amma.
On the 28th of March 2015, we freely gave our mandate to Muhammadu Buhari to be our president. Our land was in serious need of rescue from the forces of corruption and mismanagement. 4 years don waka, and now we can look back with satisfaction and with plenty, plenty hope for our future. We never reach where we for like dey, but we are also clearly no longer where we used to be. We dey move slow and steady, but even most importantly, we dey face the right direction for the first time in a long, long time. Our pensioners don receive alert after many years of silence from the government. Our young people, N-Power don come to rescue. Our farmers don dey see fertilizer nyafu nyafu for prices wey no dey tear pocket. Because of the Anchor Borrowers Program, our harvest e dey do well, dey full ground. Our traders and farmers are full of testimonies. The magic touch of trader money, market money, farmer money. Our markets, Ariaria, Sabon Gari, Sura, Iponri, stable electricity don dey show. Our tanker drivers are full of testimonies of smoother and faster journeys across the country. Parents are full of gratitude to Buhari and Osinbajo for feeding their children in school. Ogo cleanup is here to stay. No be mouth again. Bodo Bonny Road don dey come together after 40 years. Finally, River Niger and River Benue, dem don dey get new, new bridge. Abandoned projects, God forbid bad thing. Baba Buhari na completer e be. Kano Abuja Expressway, Kano Maiduguri, Lagos Ibadan, Enugu Port Harcourt, Onitsha Enugu. Buhari hand don dey touch all of them. Una don see the new railway between Lagos and Ibadan? Nigeria is moving up all over the country. We never see this kind government before. Corrupt people are abandoning money and assets because it is better than having to explain how you got it.
People dey rush to go pay them tax because Nigeria dey change for the better. Boko Haram is no longer in control of our land. Our president and vice president na better person dem be. The future of our country bright no be small. Very soon, you will travel by train anywhere and everywhere you want to go in this country. Una go sell una generator because no need for am again. Una go sleep close two eyes because there be nothing to fear. Nigerians abroad, dem go begin dey rush come back. Make dem no miss as Buhari dey change Nigeria. It shall be well with us. February 16 don come. Make una vote Buhari and Osinbajo. Make una ready for the next level. We are ready.
Of course, I'm not here alone. Uzezi is here. How are you today? You look in. I'm good, thanks.
Je ƙasa. Sai wanda muka kira. Don Allah ku sauka, don Allah. Kowa da kowa ya sauka. Don Allah.
Buhari ya ci zaɓe. Haka.
Don Allah, don Allah ku sauka su mu ci gaba.
Kai ku bani kiɗa na 'yan tagwaye. Dattijan ƙwarai iyaye. Daɗi mai kiran hawaye. Haka. Ce babu boye-boye.
Dogo mai dogon zamani, Buhari na nan bayan ka. Maƙiyanka suna daɗa kushe ka, talakawa suna daɗa ƙaunar ka. Dogo mai dogon zamani, Buhari muna nan bayan ka. Maƙiyanka suna daɗa kushe ka, talakawa suna daɗa ƙaunar ka. Sakamakon canji da Buhari, 'yan mata na Chibok suka dawo. Sakamakon canji da Buhari, mun ga 106 adadin su sun dawo, ba je ka ka dawo. Sakamakon canji da Buhari. Maza mata a 16,000 an kwato su gida suka dawo. Sakamakon canji da Buhari. 'Yan lema suka ɗauke kayan su sai da Buhari ya zo suka dawo. Sakamakon canji da Buhari. Yau Sambisa ta zama hanya, in ka so ka je ka dawo. Sakamakon canji da Buhari. Buhari ya ce Buratai rusa su zaki, kar ka bari su yawo. Sakamakon canji da Buhari. Arewa maso gabashi na ƙasar mu yau talakawa na iya yawo. Sakamakon canji da Buhari. An kwato duka lokal government inda miyagu ke kai kawo. Sakamakon canji da Buhari. Da makarantu ma an kulle an buɗe da Buhari ya dawo. Sakamakon canji da Buhari. Masu
Sai wanda duk yake saman nan ya sauka. Don Allah, don Annabi, Restoration Vanguard, kuma kun yawa a ciki, kowa ya sauka. Kowa ya sauka don Allah. Abin nan yana iya ɓallewa. So kuke yadda ya riƙa rugujewa da 'yan PDP, mu ma ya ruguje da mu? Don girman Allah ku sauka. Don girman Allah ku sauka. Restoration Vanguard, aikin ku fa ku taimaka taron nan yayi kyau. Amma kun yi tsaye, ku kuka cika wajen nan. Saboda me?
Mulakabin kuma sunana Fati Nijar, wasu jama'ar ke ta kirana. Na yi jinjina gare ku duka masoyana. Na gaishe ku Abubakar Sani da yayana.
Kowa mun ce
Sa, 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 sa. Kayo sa'a.
Diba. DJ, DJ, DJ saurara. DJ saurara. Ga wani umarni da aka sanar da mu. Duk wani wanda ke sanye da uniform da ke bisa podium ɗin nan ya sauka. Duk wanda yake sanye da uniform, duk wani wanda ke sanye da wata falmara ya sauka daga nan wurin. Duk wani security agent da ke wannan wurin ya sauka. Ko formal ko informal, ku sauka. Don Allah duk ku sauka. Wannan wurin asalin shi na mutum biyu ne, amma kun zo kun yi ku 100 nan sama. Duk wani mai uniform ya sauka daga wannan wurin. Ko conventional, ko formal, ko ma whatever, ko special, ko ma me ya kai, please step down. Duk wani wanda ke jin yana taimakon jami'an tsaro a wannan wurin, babu wani formal jami'an tsaro, conventional security here. So we want to advise all men that are here wearing whatever uniform, please, they should step down. Please go down. Please get down. Get down.
Mai hana ƙarya dattijo.
DJ saurara. Ba za mu ci gaba da komai ba sai kowa ya sauka daga wannan wurin. Malam, kana kallo na yana magana. Get down. Kai, kai kana kallo na kana don kana da hetali? Kai, Allah ana magana ka hita nan wurin. Look at you. Get down. Sauka da shi can, ya sauka. Sauka da shi can wurin. Kowa ya sauka. Kowa ya sauka. Ba mu san mu ga kowa nan wurin. Kai, Mustapha, Funtuwa. Wannan. Kowa ya sauka. Restoration agenda, Restoration Vanguard. Ku tafi mana. A yi gaba, a yi gaba da Allah. A yi gaba. A yi gaba, Restoration Vanguard. Kowa ya sauka. Kowa ya sauka, yawa chairman. Kowa ya sauka. Restoration, to, matasa, matasa gishirin siyasa, ku saurara, ku saurara.
APC.
Ku saurara, wuri ya yi kyau, za mu ci gaba. Shi ne. Akwai saura Restoration Vanguard. Har yanzu ba ku bi umarni ba. Kai, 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 me ya hau da kai? Allah ka sauka. Ka sauka, chairman. Dan Allah to.
Waɗannan mutanen kawai in tuna maka in je soke su, matan nake soke, ni ke suna.
Sauka to, je ka, je ka, je ka na ji. Please. Kai.
A za su samu mishi.
Da Allah kaka dawo, da Allah je ka. Kai abokina. Je ka. Je ka. Waɗannan ba. Arabi, duka wannan group ɗin naku gaba ɗaya, step down. We don't want to see anybody there. All of you, get down, please.
Wannan group ɗin gaba ɗaya sai kun sauka daga wannan wurin in kuna so mu ci gaba da abin da ake yi. Mutanen ku ne, mawaƙan ku ne, su jama'a ke so su gani, amma kun hana su su yi abin da ya kamata.
APC.
This is the grand finale rally of the APC presidential campaign for the 2019 general elections. NTA, Africa's largest TV network, is here at the Muhammadu Dikko Stadium in Katsina, awaiting the arrival of President Muhammadu Buhari and the members of the presidential campaign team. They've been to see the Emir of Katsina, Alhaji Abdulmumini Kabir Usman, and coming here has been most difficult for the president because of the crowd on the way. The announcer, the MC, has announced to us that the president has found it quite difficult to make his way to the stadium from the Emir's palace because the crowd that has trooped out is very unprecedented. So we are still awaiting the arrival of the president. I know that the presidential entourage is being very civil and very gentle with the crowd so as not to cause any damage or injury to people who have trooped out en masse to catch a glimpse of President Muhammadu Buhari. We are still here, and I think that, well, apparently the president is coming in now. The president would appear that the president is coming in shortly, and the campaign proper will start. The Deputy Governor of Katsina State, Quantity Surveyor Manir Yakubu, arrived shortly a while ago, and he was seen arriving in the premises. I think now the presidential campaign entourage have been able to find their way into Muhammadu Dikko Stadium in Katsina. The crowd is unprecedented. Unprecedented. The people are still trying to come in. The security agencies have had to give up because the crowd is too much.
Baba!
The Muhammadu Dikko Stadium is now electrified. President Muhammadu Buhari has arrived at the stadium and the crowd is excited. The people are happy. The man they've been waiting for has now arrived. President Muhammadu Buhari.
Waving to the people. People are here, happy indeed that President Muhammadu Buhari has finally arrived in their midst.
Sannu da zuwa baba, sannu da zuwa baba, oyoyo baba. Ba ku amsawa, ba ku kai. Ga ina za su dawo waɗannan. Oyoyo, sannu da zuwa baba, oyoyo, sannu da zuwa ba. Waɗannan ku taimake mu, muna so su gan mu ne nan. Kun tare mana, za mu yi program ne yanzu. A ba da wuri mana. Waɗannan wurin ku kauce mana. Don Allah. Sai ya hauro, sai ya hauro. National anthem, national anthem. No, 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 no. Okay, no, no. No. Kaji, wasu mutane. Ina za ku je ne? An yi ku ba mu program da kun ki ba mu.
Nigeria, okay.
Nigeria, ke ka ki ba mu.
Nigeria! Nigeria!
National anthem! National anthem, bismillah. Please, national anthem. Ai ya sani. A'a, za ku ba. Addu'a shi.
Nan gurin abin da aka Nigeria! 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 Katsina fa! Ya girma shugaban ƙasa, za a buɗe taro da addu'a. Sheikh Ahmad Suleiman.
Sheikh Ahmad Suleiman Ibrahim, bismillah.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka yi wa mai girma shugaban Najeriya jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi, ka tsare shi, ka kare shi daga abin da baka so baka yarda da shi, kuma ka ƙara masa lafiya. Oh Allah, in your almighty beautiful names and attributes, we pray to guide and guard Mr. President. Guide him to seeing and identifying what is right for Nigerians. Abstain him from doing what is wrong in the stewardship of Nigerians. Oh Allah, protect him against the teeming devils who are working tirelessly, relentlessly to see him down. Oh Allah, prove their effort abortive by your almighty names and attributes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. وينصرك الله نصرا عزيزا. وينصرك الله نصرا عزيزا. اللهم ارزق محمد بخاري أربعا بعد أربع وهو على رأس نيجيريا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Al-Fatiha. Mun gode, Malam Ahmad Ibrahim. Barista, bismillah.
Thank you very much. Again, Nigeria! This indeed is the grand finale. This is amazing. This is awesome. We move on now and call on the DG of our campaign council, Rotimi Chibuike Amaechi, represented by Senator Mamora.
APC! Nigeria! Nigeria! Duk wanda yake da katin zaɓe ya ɗaga hannu. To ku tafa a kanku. Duk wanda zai zaɓi Muhammadu Buhari ya ɗaga hannu. To ku tafa a kanku. Ina so a ji tafin nan a Yola. Ina so a ji tafin nan a Ota. Ina so a ji tafin nan a Kwara. Ina so a ji tafin nan a Anambra. Duk wani ɗan gangan ya san cewa siyasa ya ƙare, yau Muhammadu Buhari ya ci zaɓe insha Allah. Najeriya! Yanzu za mu kira mataimaki Director General na kamfen ɗin Muhammadu Buhari shekara ta 2019, Sanata Mamora, ya ba da bayani.
Nigeria! Nigeria! Sai Buhari! APC!
Afuwan, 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 afuwan da Allah, afuwan. Yanzu za mu kira shugaban jam'iyya na jihar Katsina, Alhaji Shitu Maslaha, ya zo ya ba da takaitaccen jawabi kafin mu kira Darakta Janar na kamfen. Alhaji Shitu Maslaha, bismillah.
Sun kashe shi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC, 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 Nigeria, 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 Katsina State, Katsina State, Katsina State. Mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, President Muhammadu Buhari, mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, Comrade Adams Aliyu Oshiomhole, sauran manya-manyan baƙi da ke babban rumfa, assalamu alaikum. A yau 14 ga watan 1, ga watan 2, shekara ta 2019, Allah cikin ikon shi, cikin rahamar shi, cikin yardar shi, ya kaddare mu da dawowa wannan farfajiya mai albarka domin gangamin neman zaɓe. Mai girma shugaban ƙasa, a irin wannan wurin ne a shekara ta 2000
On your screen is the Katsina State APC chairman, Shitu Shaibu Shitu, welcoming the president, President Muhammadu Buhari, and members of his entourage to this historical event here at the Muhammadu Dikko Stadium, Katsina.
Shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2019, Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko ka cika alƙawurra kashi 75 bisa ɗari, kashi 25 kana bisa hanya. A yau cikin ikon Allah ka ƙara dawowa domin
He said the leadership of President Muhammadu Buhari has been able to fulfill most of his campaign promises to Nigerians,
ka ga yadda Katsinawa suka fito kwai
and that the people of Katsina have really shown to the president that they are
a shekara ta 2015
hospitable in the manner that they came out in mass to welcome him here at the Muhammadu Dikko Stadium for this important grand rally of the APC presidential campaign here at the Muhammadu Dikko Stadium.
Katsina gidanka ce. Cikin ikon Allah ka danka ta hannun gwamna mai amana.
He said
wanda ya san ya kamata.
people in Katsina are satisfied with the performance of Governor Aminu Bello Masari, whom the president
A yau duk wanda jam'iyyar PDP 100,000 baya
is working hand in hand to ensure that people are being provided with more dividends of democracy here in Katsina State.
girma shugaban kasa, Kuma in Allah ya so ya yarda, a 2019 za ta ba duniya mamaki.
He said that Katsina State, people in Katsina State will give block votes for the APC come Saturday and the subsequent elections on 2nd March 2019.
Tashe mu lafiya. Mataimakin Darakta General na campaign na shugaban kasa Muhammadu Buhari, Senator Mamora, ya bada takaitaccen jawabi.
Sai Buhari, Nigeria, gaskiya. Thank you, Your Excellency, Mr. President, Your Excellencies, governors here present, particularly the governor of Katsina State, our national chairman, distinguished ladies and gentlemen. Mr. President, coming from the airport to this place, I saw massive crowd all the way. This is a massive show of love to the true son of the soil. President Muhammadu Buhari, you are loved by your people. You are a man of the people. There cannot be a better show of love than this. And it is in response to the fulfillment of your promises to the people. You have tackled insurgency and insecurity. You have tackled corruption. You are tackling the economy to provide jobs for the teeming masses, for the youth of this country. Now you are moving to the next level for consolidation. And people of Katsina State, please transform this crowd into votes on Saturday. Are you going to do that? Are you going to do that? Please go ahead and do that. We have decided to vote Buhari. We have decided to vote Buhari. We have decided to vote Buhari. No turning back, no turning back. I bring you greetings from the Director General, Honorable Chibuike Amaechi. I cannot sit down without calling my darling sister, a true daughter of the soil, Hadiza Bala Usman.
APC! APC! Nigeria! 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 Katsina State! Katsina State! Katsina State! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mai girma gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, mai girma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, mai girma gwamnan jihar Ogun Ibikunle Amosun, yau ina tsaye a matsayina ne na ɗiyar Katsina. Yau na zo ina wakilci, ina wakiltar mata da matasan Katsina. Mun zo mu gwada maka aniya, mu nuna maka amana, amana cewa ƙuri'un da za mu zuba ma Muhammadu Buhari ran Asabar za ta fi duk ƙuri'un da zai samu a ƙasar nan. Mun ɗauki amana, mun ɗauki amana, to amana ce tsakaninmu da Janar Muhammadu Buhari. Yau ya zo gida, mun gwada mishi karamci, mun gwada mishi ƙauna. So insha Allah
To extend their solidarity to the president and to mobilize support for him ahead of the Saturday's general election, and that people should vote from top to bottom for the APC so that the president will have the capacity to work for them.
Masu iya magana sun ce ba girin-girin ba ta yi mai. Ina fatan mutane matasa da mata da dattawa za su fito ranar Asabar su kaɗa ƙuri'a. Za ku fito? Za ku fito? Za ku fito? Yanzu zan kira ƙaramin ministan jirgin sama, ko in ce sufuri na sama, Sanata Hadi Sirika, ya zo ya bada takaitaccen jawabi.
APC! APC! Nigeria! Nigeria!
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Katsina State! Katsina State! Katsina State Dallatu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya mai gaskiya, ubanmu, muna ma maraba a wannan jiha mai albarka, jihar ka ta Katsina. Na san ba ka yi mamaki ba yadda mutane suka fito suka nuna ma ƙauna, ƙwai da kwarkwata, suka nuna ma Buhari ɗoɗar. Wannan yana da dalili. Ba dalilin kawai don kana ɗan Katsina ba, ya mai girma shugaban ƙasa. Babban dalili saboda ka rayu shekara 76, ka riƙe mukamai iri-iri, mutum da mai rai da marar rai, ɗan Najeriya ba wanda ya riƙe mukamai irin naka na amana ko bai ci ba sai kai. To iyakar ƙauna kenan da ka nuna ma al'ummar Najeriya baki ɗaya, musamman na Katsina. Mu kuma Za mu nuna ma ƙauna, mu ba da ƙuri'a linkin ba linkin idan Allah ya yarda, in Allah ya kai mu ranar Asabar. Mu zaɓenmu mu zaɓe ka, zaɓenmu mu zaɓe ka yanki ne na imaninmu. Me yasa? Saboda Allah ya ce a cikin littafinsa mai tsarki, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu ittaqillaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku yi tarayya da masu gaskiya. Al'umma sun raɗa ma suna Mai Gaskiya, don haka take. Mu kuma tare da kai bisa ga wannan nassi, bisa ga wannan aya. Saboda haka da mu da kai da nan mulki za ka yi sau huɗu, za ka ƙara sau huɗu bi iznillahi azim, kuma za ka cimma buri, kuma tare da kai 100 bisa 100.
Hadi Sirika,
APC!
Who is the also the son of the soil here,
Daga Najeriya.
Is talking about the good leadership qualities of Mr. President, which he said are the reasons why, apart from the love that people of Katsina and Nigeria have for him, they are also here to demonstrate that they have seen him trustworthy and dependable more than the other candidates that are vying for the office.
APC! Yanzu za mu gayyaci mai karɓan baƙi, gwamnan jihar Katsina, tsohon kakakin majalisar tarayya na ƙasa, Dallatin Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, ya zo ya ba da nashi gudunmawa. Jama'a, ku tafa masa.
Kai ku bani kiɗa na 'yan tagwaye. Dattijan ƙwarai iyaye. Daɗi mai kiran hawaye. Zance babu boye-boye. Na ce sai Masari dodar, sai Buhari dodar. Sai ga Masari na can sama, 'yan uba suna kar. Buhari Allah maimaita wai za a jefar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Muhammadu Buhari, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Comrade Adams Oshiomhole, gwamnan jihar Ogun, Sanata Ibikunle Amosun, shugabannin jam'iyya wanda suka rako shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya zuwa jihar Katsina, namu shugabannin na jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugabancin shugaban ta na jihar Katsina, Malam Shitu S. Shitu, da sauran da jama'a, musamman shugabanni na organizing committee wanda suka shirya wannan babban taro, wanda ina jin a tarihin jihar Katsina a harka irin ta siyasa ba taɓa taro aka tara jama'a irin haka ba. Jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ga mu mutanen jihar Katsina rana ce da za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa shugaban ƙasa ya zagaye jihohi 35 kuma cikin nasara, cikin jin daɗi, ya zo ta ƙarshe a gida, domin a nan ne aka fara. Saboda haka nan ne inda cibiya al'amuran suke. Shugaba mai adalci, mai gaskiya, yau Kaga irin kaɗan daga cikin abin da mutanen jihar Katsina, manyansu da ƙananansu da shugabanninsu da mabiyansu suka gwada maka amincewa ta yadda. Amincewa ta yadda, sun yi na'am, sun gamsu da yadda kake tahiyar da al'amuran ƙasar nan baki ɗaya. Kuma mu mutane ne wanda kullum muke hangen mai jiya tai kuma mai ake sa ran gobe. Kamar yadda ministan jirgin sama, Sanata Hadi Sirika, ya ce, ya faɗi kaɗan da irin abubuwan da kai da wanda kake yanzu da wanda muke maka kyakkyawan sa rai za ka yi. Ba wai labari ba ne a zo Najeriya ma ko a zo cikin mutane ko a je duniya a ce kai mai gaskiya ne. Wannan ba kai ka faɗi ba, ainihin mutane ne suka faɗi. Jama'a jihar Katsina, Najeriya, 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 mai gaskiya, mai gaskiya. Shugaba, kamar da ya ce nan.
Katsina State!
Jama'an jihar Katsina, ina son, saboda mun zagaya ƙananan hukumomin nan 34, dukkan mun sadu da ku. Saƙon shugaban ƙasa mun idar da shi, saƙon gwamnatin jihar Katsina mun idar da shi. Amma jama'a, da yake ba doguwar magana zan yi ba, amma a saurare ni. Idan Allah ya kai mu ran Asabar, kowa ya ɗauki cewa wannan PVC nashi kuɗi ne ya riƙe wanda suka fi miliyan 1 ko ma biliyan 1. Sai aka ce mashi, to za ka kai ajiyar kuɗin nan, a kai wannan banki, an mai sunan bankin mai gaskiya ne kuma akwai kyakkyawar shaida. Akwai wannan bankin, an ce bankin barayi ne, ko da yake suna cewa sun tuba ko, amma dai jama'a sun musu shaidar cewa bankin barayi ne. To jama'a, wane banki za ku kai kuɗinku? Wane banki za ku kai kuɗinku? Waye mai gaskiyan nan? Waye mai gaskiya? To jama'a, Allah kai mu Asabar lafiya.
APC! Sannan akwai wata sanarwa: ranar Asabar in aka fita a yi zaɓe.
Governor of Katsina State, Aminu Bello Masari,
Mun daɗe muna kira a yi haƙuri da ƙunshi dan yana hana daman
asking the prospective voters to go out en masse on Saturday and vote for President Muhammadu Buhari,
yatsan hannu haƙuri, a tambayi
for he is a person of impeccable character,
a yi da wannan
and that the gathering here today demonstrates that the electorates are with the president at any given point in time.
Ɓata ƙuri'a.
He said that they have went round the 34 local government areas in the state with a view to pool votes for the president and the APC
Mu fito, mu kasa, mu tsare,
so that the people of the state and Nigeria will continue to reap from more dividends of democracy.
In gabatar da gwamnan jihar Ogun, Sanato Ibikunle Amosun. Ba magana zai yi ba, amma dai in sanar da ku yana nan. Shi ma abokin jihar Katsina ne, abokin gwamna Masari ne, babban ɗa ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. This is to introduce the governor of Ogun State, Ibikunle Amosun. Rarara, an ce kai waƙa na minti 2 kafin in kira ciyaman. Waƙa na minti 2 kafin in kira ciyaman. Yanzu zan kira shugaban jam'iyya kuma tsohon shugaban 'yan kwadago na ƙasa baki ɗaya, Comrade Adams Aliyu Oshiomhole. Amma kafin kai magana sai an taɓa waƙa na minti 2.
Presidential entourage to Katsina for this APC presidential campaign is the governor of Ogun State, Senator Ibikunle Amosun, who is generally seen as a friend, a son of the president. Right now, the MC has invited the national chairman of the All Progressives Congress, Aliyu Adams Oshiomhole, to come and make his presentation. And he is prefacing this with his usual dance, dance and shaking the broom, waving the broom. Adams Aliyu Oshiomhole currently is making his speech, giving them, entertaining the crowd with his dance and waving of the broom.
Bai ci kuɗin NEPA ba, kuma bai ci kuɗin fansho ba. Kuma Baba Buhari bai ga barayi ya ƙyale ba. Ya cin hanci duk ya.
Thank you very much. Nigeria.
Da alfaharin talaka.
Baba Buhari dodar.
One to tell 10.
Baba Buhari dodar.
Su kuma 10 to tell others.
Baba Buhari dodar.
Mun ci zaɓen.
Baba Buhari dodar.
Buhari ya ci zaɓe.
Baba Buhari dodar. Baba Buhari dodar.
Thank you. Za mu koma a nan bayan mun ci zaɓe mu yi rawa sosai. Nigeria! Nigeria! Sai Buhari, sai mai gaskiya. Sai Buhari. Dole a yi emphasizing mai gaskiya. Saboda akwai wani tsofaffi ba su da gaskiya. Ko ba haka ba? Nigeria! Nigeria! Sai mai gaskiya! Nigeria! Katsina fa sai Masari! Katsina fa sai Masari! Amma na gan cewa Masari bai iya yawa ba. Za mu koma. Bayan ci zaɓe zai kai shi a garinmu, zai koyi mishi. Your Excellency, Mr. President, the President of the Federal Republic of Nigeria and Commander-in-Chief of the Nigerian Armed Forces, President Muhammadu Buhari, Mai girma Jihar Katsina, former Speaker, now Governor of Katsina State, Comrade Masari, Mai girma Governor na Ogun State, abokina Ibikunle Amosun, honorable ministers, party chairman, party leaders, NWC members. 4 plus 4. Ka san ni na so rawa, amma yanzu ba mu da lokaci. Saboda mai gida zai yi da so a je a yi sallah, ko ba haka ba? Saboda haka ba ni minti 2 da rabi. Gajere ba zai yi magana da yawa ba. To, ni abu biyu ne zai fada a Hausa. Bana so in Turanci saboda ba a haife ni a England ba. Ka san abin da na gani yau, na gaya ma shugaban kasa, na ce, komi yaya, a yau mutanen Katsina sun nuna cewa in kai ka yi aiki da gaskiya, a gani zuciyarka, Allah yana gani zuciyarka, saboda Allah kadai ne ke ga zuciya mutum, ko ba haka ba? Saboda duka mu za mu iya faɗa wani abu a baki, amma abin da yake ciki mu daban ne. Allah ya san da cewa shi shugaban kasa lalle
Ina so yi aiki a gwamnati a gani cewa na talaka ya samu abubuwa. Shi ne ya sa su mutane da mu gani hanya da mu same su a nan, Allah ne ya kawo ku. Saboda da akwai wani mutum da ya zama shugaban kasa a garin shi, a wajen polling booth nashi bai ci zabe ba. Akwai wani ma Kaduna ko booth ya yi loss, local government ya yi loss, even ward. So, Mr. President, I think you have every reason to feel fulfilled, because all over the world there is a saying that a prophet is never appreciated at home. Today, I am a witness that this prophet, this servant of Nigeria people, this Baba Mai Gaskiya, mai kama barayi, mai taimake 'yan kasuwa, mai taimake ma'aikata, mutum da ya ce a biya pensioners kudinsu, lalle Allah ya gani zuciyarka, shi ne ya sa mutane sun fito, kuma na ga su suna murna cewa sun gan ka. Allah kadai ne zai iya yi wani abu, kudi ba zai iya sai ba. So I believe, Mr. President, I join you in sharing your joy. Even me that I thought I was getting tired, I found renewed energy this evening. So I want to congratulate the president. This is truly the grand finale of the campaign. And I'm sure Mr. President has put his enemies to shame. At the beginning, they thought the president will not go out for campaign. Our people say, not who first go police station, no be dey win case. So when PDP started, our president, like a strategic general, was looking at them with one corner, corner eye. When he said Asiwaju will lead the campaign, they say, "Hey, we talk, you no go fit campaign." When he started doing two states in a day, the other man said, "Ah, ah, this one na spirit." So that you have completed 36 states plus FCT under 1 month and 1 week. Mr. President, you will go down in history as the fourth sitting president who toured around all over Nigeria almost every day, two states in a day. There can be no question that only God could have given you that energy and the wisdom and the attraction and the affection that Nigerian people show when they just see you for who you are. Mr. President, you cannot be loved by everyone because it is not possible. Both the Bible and the Quran, they are unanimous that if you worship God, you don't worship the devil. If you worship the devil, you cannot worship God. By the same token, Mr. President, when you choose consciously, as you have done, to work for the very ordinary Nigeria, the poorest of the poor, you must know that those who pauperize the people, they cannot be on your side. But the beauty of democracy is that by next tomorrow, if you are a billionaire, you have one vote. You are an editor of a newspaper, you have one vote. You are Talaka in Katsina State, you have one vote. You are a factory head in Kaduna, you have one vote. You are even comrade chairman. So, President, that Kwadago over there, you have only one vote. And that is why the one with majority in a game that is driven by numbers, there is no question Nigeria people have spoken. I have every confidence that by next tomorrow, around this time, the early warning signals will show that, Mr. President, people have approved of your performance, not because you have solved all the problems. No government, no human person can fix an edifice that was destroyed for 16 years. You couldn't have fixed it in 4 years. What people expect is that you will keep to your words, which you have done. Namely, you will fight corruption, and you are fighting it, and corruption is fighting back.
But like a rugged, dogged general, you have reaffirmed that you will continue to fight, and you are fighting, and you are winning more troops on your side. They are getting lesser people on their side. Number two, Mr. President, those farmers you have enriched through your agricultural policy, who have been lamenting government inconsistency, where government promised to promote green revolution, agricultural revolution on the one hand, on the other hand, they promote traders. They give special waivers for people to import expired rice. Mr. President, the spirit of those farmers who you have empowered, we stand by you. All of us Nigeria that you have forced us to learn to appreciate Nigeria grown rice, we will appreciate you. Because the challenge of Nigeria has been rural urban drift. And the way to keep people in the rural areas is to create employment for rural people. And agriculture is the best employer of rural people. Where rural people make money, they don't need to migrate to the cities. And when they don't do that, there will be evil development across the country. That you have accomplished. Let me also say that for those elite who are still confused, we warned them when I was in Labour. And by the way, Hadiza, your father, Bala Usman, he took us through the economics of deregulation and devaluation, the structural adjustment program, that it will destroy the middle class. They were professors, right-wing professors, IMF economists, who told us that devaluation was the way to go. Nigeria will sell more abroad and they import less at home. Many years later, Nigeria is down. The PDP has promised to reinvite structural adjustment program. And the key tool in that is devaluing the currency, which Atiku said it will float, and senseless and reckless privatization of NNPC and other state enterprises. I think they have told you the truth. We have no basis to give them our trust. When you have a wife or a husband and you have earned his trust, you rather keep her. You don't want to go and marry the woman you have divorced before. Ko ba haka ba? In an kashe aure saboda matarka yana yi cutuwa a waje shekara 16, ka kore ta, ko namiji ne ita ta kore shi saboda ya yi abu da bai kamata a yi ba shekara 16. Ka samu sabon aure shekara 3 da rabi, ya yi maka yaya maza da mata da maza, ana dafa abinci sosai, ko shinkafa ko tuwo ko masara, no, ba masari ba, masara, tuwo masara da miya kuka, kana jin daɗi a dining table. Za ka koma da mata na da? Za ka koma da ita? To, ina gaya musu, magana siyasa ba magana professor ba, kwakwalwa ne. Ko ka je makaranta, ba ka je makaranta ba, kana da kwakwalwa. Kuma Allah ya yarda ba za su ce, bature su ce mutum da ya cuce shi a shekara 16, a'a, a'a. Ko su mata, mu da aka raba kuɗin mu ba mu manta ba. Saboda haka, as the MC said, jibi ku fito da matanku, da yayanku, da baba, da sister, duka mu, mu fito mu yi 4 plus 4. We vote APC. Za ku yi? In za ku yi vote APC da Muhammadu Buhari as president, raise up your hand. A daga hannu. So, Mr. President, is unanimous. Therefore, I want to conclude by reassuring all of us, and this being my closing statement, I want to reassure Nigerians that it is a stammerer who look for a fight because he cannot win an argument. By the same logic, it is a man or a woman candidate who haven't got followers who will resort to violence. We know that this election is on our side, and therefore we will not cheat. It is not in our character to cheat. Those who have cheated in election as PDP, the only problem they have today is that they cannot use ruthlessly the way they misuse government institutions in the past. I want to assure them we will not copy bad behavior.
President Buhari didn't come to government to copy what is wrong. He has come to government to introduce best international standards. And to that we stand. We don't do it out of fear, we are doing it out of conviction. It is in our habit to be right, to be just, and to be fair. Number three, we will not support violence. Election is not war. The president has fought war before to keep Nigeria together. Maybe the other candidate doesn't know what it means to go to war. He may have the luxury of threatening, if this doesn't happen, this will happen. For a president and a general who has fought the war, he will never lead Nigeria to crisis. So one man, one vote. One woman, one vote. Zabe ba fada ba. Za mu yi fada. Za mu yi fada. Amma za mu nuna musu cewa cuta da suka yi shekara 16 ba mu manta ba, ba za mu manta ba, kuma Allah ba bai ba. Kuma Allah zai ba mu nasara, kuma President Muhammadu Buhari zai koma aikin shi for another 4 years, kuma Nigeria zai move to the next level. Thank you, na gode muku. Alhamdulillahi.
Idan aka zo fannin magana, ai Rarara ya girmi Buhari. Kowa aikinsa daban, tuwon bulki ba a yi maka mara.
Gaskiya kam, ka faɗa gaskiya. To yanzu zai kira gwamnan jihar Katsina, abokina, mai aiki na jama'a, mai so talaka, ya zo ya samu flag along with the three senatorial candidates da za su yi represent.
Kai kuma ni kiɗa na 'yan tagwaye. Dattijan ƙwarai iyaye. Daɗi mai kiran hawaye. Zance babu boye-boye. Na ce sai Masari dodar, sai Buhari dodar. Sai ga Masari na can sama, 'yan uba suna kan. Buhari Allah maimaita wai za a jefar. Masari Allah maimaita, 'yan kunji kunji na kar. Ga zakaran gwajin dafin Katsinawa, Masari dodar.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Jama'a, Allahu Akbar! God is great. God is great. And He has helped us to conclude our campaigns without any incident. Therefore, it is my real honor and privilege to now respectfully invite His Excellency Mai Gaskiya, Mr. Integrity, to step forward majestically to address the great people of Katsina State, in particular, and Nigerians in general. Your Excellency, Mr. President.
Buhari dodar.
One to tell su kuma 10 to tell others. In ci zaɓen Buhari ya ci zaɓe.
Yes. Mai girma gwamnan Katsina,
Mai girma gwamnan Ogun State, shugaban jam'iyya ta ƙasa, ministoci, 'yan majalisar dattawa da ta tarayya da 'yan majalisar jiha, sauran 'yan 'yan siyasa, assalamu alaikum. Na tashi a nan in yi godiya ga yadda mutanen Katsina kuka fito, kuka tsaya a rana awoyi masu dama, ku gan mu ku kuma saurare mu. Na gode ƙwarai da gaske. An muku bayani cewa zuwan da muka yi 2015 mu roƙi ƙuri'arku, mun ba da dalili uku da muka ce za mu yaƙin neman zaɓe a kansu, shine zama lafiya da wadata da kashe cin hanci da rashawa. To mun gode Allah ya raya mu, mun yi iyakar ƙoƙarinmu, kuma kun ji kun gani mutanen arewa maso gabas sun fi kowa sanin daɗin zama lafiya. Lokacin da muka zo, aƙalla ƙananan jihohi 17 suna hannun 'yan tawaye, wato Boko Haram. Amma a yau ba su riƙe da jiha ko ɗaya, amma sun samu yara ƙanana balle 'yan mata sun juye masu kai, suna ba su nakiya je su fasa ta a masallatai da kasuwa da tashoshin mota. Da farko suna yin wannan suna cewa Allahu Akbar. To mu kuma mun gaya masu a musuluncin da muka sani, wanda ya yarda da cewa Ubangiji yana da girma baya cin amana wani balle ya kashe wanda bai da haƙƙi. Saboda haka kashe mara gaskiya to akan shari'a wannan shari'a ce, amma ka kashe wanda bai ji bai gani ba a wurin ibadar shi ko a wurin neman halalin shi, ka ce Allahu Akbar, ko baka san abin da kake faɗi ba ko baka yadda ba. Addinin musulunci bai yadda da cin amana ba. Saboda haka yanzu suna samun wahala wajen samun 'yan ta'adda 'yan uwansu. Amin. Amma batun arzikin ƙasa, Allah ya taimake mu, kun fi ni sani, damana biyu da uku da suka wuce Allah ya taimake mu ya musu albarka. Ƙoƙarin da gwamnati ta yi shine aka samu taki a kan rahusa kusan rabin a yadda ake saida shi a da, aka kuma same shi a duka ƙananan hukumomi. Allah kuma ya kawo ruwa mai albarka, mun gode ma Allah. Yanzu ba mu kawo shinkafa, mun hana a kawo shinkafa, mu ke noma abunmu. Kuɗin da muka samu muka ajiye saboda ba mu so shinkafa shine muke hanyoyi, muke layin dogo, kuma za mu samu wutar lantarki. Muna tabbatar muku ba za mu ci amana ku ba, kuma ba za mu ga an ci amana ku ba mu ƙyale. Idan Allah ya yarda zai arzuta mu, mu fita kunyar ku, mu fita kunyar ƙasa, su kuma abokan hamayya su san inda suka nufa. APC!
Next level!
APC!
Next level!
APC! Allah ba mu damana mai albarka. Zan daga hannun Masari da kuma 'yan majalisar dattawa. Allah ba mu sa'a, Allah sa ku zaɓe mu cikin ikon Allah mu riƙe muku amana. Ga gwamnan mu, gaba haddani. Ga ɗan majalisar dattawa na Katsina ta Tsakiya. Ga ɗan majalisar dattawa ta Gabas haddani.
Ga kuma na Funtua Zone Doko. Allah tabbata mana da alheri. To, madalla.
Thank you. National anthem.
And that is the signal for the conclusion of the grand finale rally of the All Progressives Congress presidential campaign for the 2019 general elections.